Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na huɗu. Jama'ar wurin kuwa bayan sun gama sauraron hadimin sarki, jiki a sanyaye suka koma gidajensu, domin tunda suke ruwa bai taɓa fushi da su ba kamar wannan karan, don sun ɗaura laifin akan Ɗanladi, domin shi ne ya jaza musu. Adadin kwanakin da aka ɗiba Ɗanladi ya yi su ne cikin zallar tashin hankali da tunanin halin da Samu take ciki, don shi kanshi sai da aka hukunta shi ta hanyar kai shi gidan yari. Ya yi kwanaki 2 sakamakon jayayya da ya yi. Tun da asubar fari sarki da jama'a suka tunkaro ruwa sun yi tsaye cirko-cirko suna tsumayin abin da zai afku, domin yau ne su Samu za ta cika mako 2 a cikin ruwa. Idanun kowa sun kafe a kan ruwa ana jiran tsammani. Manahil ta riga da ta yarda cewa lokacin mutuwarsu ne ya matso, domin hatta idanuwanta ƙulle suke tana jiran saukar wuƙar kakkaifa a wuyanta. Ridwana kuwa ihu ta hau kurmawa tana mai ja da baya, yayin da Rizwana ta fara karanto duk wata addu'a da ta iya, don yanzu ne take iya tuno addu'o'in da aka koya musu lokacin suna yara. Ayatul Kursiyu take karantawa a bayyane. Mutanen wurin toshe kunnuwa suka yi domin ji suke yi tamkar ana hura musu wuta cikin kunne. Ihu suka riƙa yi tare da zubar da makaman hannuwansu suna neman mafita. Ganin wannan nasara da suka samu ta saka su taɓo Manahil da ta shirya karɓar mutuwa. A guje suka fara gudu tamkar za su tashi sama, amma abin da ya ba su mamaki shine tsintar kansu suka yi a ƙaton fili wanda ke musu nuni da cewa tsakar gida ne. "Anya ba za su iske mu su cimma mu ba?" Manahil ta faɗa. Ku ji faɗin gidan ko ƙofar da za ta fitar da mu ba mu gani ba, Ridwana ta faɗa tana haki. "Dole mu samu mafita, ko da mu duka ba mu kuɓuta ba, ya kamata wasu mu su kuɓuta. Dab da cimma gab suke da cin mana, don haka wannan surutun ba zai kai mu ko ina ba," cewar Rashidat. Ku duba can, kamar ƙofar nake gani," Mai Sara ya faɗa. "Ƙwarai kuwa ƙofa ce, mu ƙarasa mu gani ko da za a fitar da mu tun kafin mugayen nan su cimma mu." A guje suka ƙarasa gurin, suna zuwa suka yi sa'a gidan a buɗe, mai gadin bai kusa. Ai kuwa suka saka suka arce tare da falfalawa da azababban gudu. Gudu suke tamkar za su tashi sama, duk da ƙayoyin da suke ta takawa. Su sam ba sa jin zafin su domin gudun ceton rai suke yi, ba su da wani buri da ya wuce su gansu a bakin hanya. Abin da su Manahil ba su sani ba shine suna cikin wani jeji ne mai matuƙar haɗari wanda ko da za su kwana suna gudu ba za su iya fitar daga cikin shi ba. Ƙishin ruwa da matsananciyar yunwa da take ji ta haddasa musu zubewa cikin wani ruwan da ke wucewa. Tamkar zakin da ya kwana yana neman abinci, haka suka farma ruwan nan, ba su damu da ko ta inda ya biyo ba, domin idonsu ya riga da ya rufe, ko da ruwan guba ne a lokacin shan shi suke yi. Shi dai wannan ruwa ya kasance yana fitowa ne daga cikin wani dutse da ya fashe yana gudu saman ƙananan duwatsu. Banda haki babu abin da suke yi, domin yau kwanansu 2 kenan babu ci babu sha, sun kawar da ƙishin ruwa, saura kuma yunwan da ke addabansu. Rizwana ce ta fara jin wani raɗaɗi a zuciyarta, da sauri ta dubi ƙafarta ya ziyarce ta, da sauri ta dubi ƙafarta, ƙayoyin da suka samu mafaka a ciki. Hawayen da ke fuskarta ne suka samu damar gangarowa zuwa saman kumatunta. Sai a lokacin ne kowa ya farga da ƙayoyin da ke cikin ƙafar shi. Da ƙyar Mai Sara ya ciccire musu ita, shi ma ya cire tashi. A galabaice Manahil ta fara magana, "Alamun sun nuna ba mu iso bakin hanya ba. Kuma a halin da muke ciki ba za mu iya ci gaba da wannan gudun ba, domin ƙafafuwanmu sun yi tsami. Jikina yana bani ko rabin tafiya ba mu yi ba, domin in kun lura yanzu haka cikin ƙungurmin jeji muke, wanda ko motsin namun daji babu, alamun bala'in da ke wurin ya kore su." Ridwana, wace iriyar magana ce kike faɗa haka? Ki mana shiru. Rizwana, ba zan yi shiru ba, in ya so ki dake mini baki sai in yi shirin. Ke, ni ke faɗawa magana haka? Kin ci sa'ar ban iya tashi da sai na tattaka ki a wurin nan.
Ridwana ta ƙarasa magana a matuƙar fusace. Ƙarya ne ba za ki iya yi min. Ƙarya ne ba zan tsaya kina yi min cin kashi ba. Ke ni fa yanzu haka cikin zallar nadamar biyo ku nake yi. Maganar Rizwana ce ta maƙale sakamakon wani makahon mari da Manahil ta wanka mata. Ya Allah, ka ɗauki rayuwata in huta da wannan masifa. Me kuke so, ya kuke so in ji a rayuwata, da wani zan ji? Manahil ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Look Manahil, wannan cece-kucen ba zai amfana mana komai ba. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu yi abin da ke gabanmu, mu san ta inda za mu ɓullo ma matsalarmu, domin muddin muka ci gaba da rayuwa cikin jejin nan dab muke da rasa rayuwarmu. Rashdan ya ji zafin marin da Manahil ta yi wa Rizwana. Lokaci ɗaya haushin Ridwana ya mamaye zuciyar shi domin ita ce wadda ta ja aka mari abar ƙaunar shi. Shiru ce ta gifta ta ɗan wani lokaci, banda sautin kukan Rizwana babu abin da ke tashi. Rashdan ne ke ta faman rarrashi domin ko alama bai buƙatar ya ji tana kuka. Rashdan, gida zani, wurin Umma zani. Ko ma zuciyata cike take fal da nadamar baro gida da muka yi. Ko ba komi da yanzu muna cikin galihunmu, muna gaban iyayenmu. Ka duba ka gani, yau kwanan mu 2 babu abin da ya shiga cikinmu. Shiru Rashdan ya yi domin shi ma ya fara jin zuciyar shi ta fara karya, dauriya ce kawai yake yi. An ɗauki mintuna 30 babu wanda ya sake magana, sai can mazan suka yi ƙarfin halin miƙewa suka tsinko masu 'ya'yan itatuwa, nan fa suka hau cin su tamkar sun shekara wani abu bai shiga cikinsu ba. Kasancewar duhu ya fara, babu wanda suka iya, haka suka miƙe wuri ɗaya suka kwanta, ga sanyi ga ƙananan hakuna da ke dakar fatar jikinsu, amma haka suka kwanta. Sun yi asuba da ya dake junansu ne ya jaza musu miƙewa, duk da akwai sauran gajiya a tattare da su, amma haka suka haƙura suka yi alwala suka gabatar da sallolin da ake bin su. Shawara suka yanke akan su ci gaba da tafiya su ga yadda Allah zai yi da su. Manahil da Maishara suna gaba, sai Rizwana da Ra'is a tsakiya, Rizwana da Rashid su ne a ƙarshe. Tafiya suke cike da zulumin abin da za su ci karo da shi. Ɗan itatuwan da ke cikin jejin kaɗai ababen tsoro ne. Ƙarar da suka ji a bayansu ita ce ta saka su juyowa a firgice domin ganin abin da ke faruwa. Ba su ga komai ba, sai dai abin da ya jagula masu lissafi a rayuwa shine babu Rizwana da Ra'id. A gigice suka hau ƙwala masu kira, amma shiru, babu su babu labarinsu. Zoya ce ta fara farkawa sakamakon wani abu da ta ji yana lasar mata hannu, duk da dishi-dishin da take gani hakan bai hana ta ƙarfin halin buɗe idanuwanta ba tare da sauke su kan wani jibgegen biri mai mummunar siffa. Ihu za ta fasa, amma sai ji ta an daɗe mata baki. Za'im ne dafa da bakinta gudun kada ta yi wata ƙara ta janyo masa hankalin waɗannan gwaggwayen birin, domin abin lura shine ba su gani, suna jiyo sauti ne kawai. In kika kuskura kika yi wani ƙwaƙƙwaran motsi kashinki ya bushe, mutuwa zaki, domin ni dai ba zan tsaya in mutu a banza ba. Za'in ya faɗa mata a saitin kunnenta. Kasa magana ta yi tare da haɗiye ihun da ta so fashewa, illahirin jikinta na kyarma. Ki miƙe mu taka a hankali, in kika kuskura kika taka wani abu da ya janyo hankalin waɗannan halittu sakin ki zan yi in gudu, ki biyo bayana mu tafi. Yana ƙarasa maganar ya fara tafiya cikin sanda. Zoha ma take ta take mashi baya tana waige-waige. Cikin rashin sa'a Zoha ta take wani busasshen icce, ji kake ƙas. Wata irin rusga birin suka yi tare da juyowa inda suka ji sautin. Wani ganin Za'im ya bar ta nan tsaye ya saka ta taka masu baya. Sun yi gudu ba kaɗan ba kafin su tsere ma biran nan. Sauƙinsu ɗaya shine barin biran ba su wani gani, da a ce suna gani sun san yau da kashinsu ya bushe. Zubewa suka yi suna mayar da numfashi. Me yasa kike son ki saka ni cikin masifa in tambaye ki? Bin me kike yi mini? Za'in ya jefa mata tambayar. Bata ba shi amsa ba sai mahararar shi da ta yi. Taimakon juna muke yi don ni da kai kuma ba mu san inda za mu je ba. Kaga kowa taimakon juna muke yi. Sannan ba ni so ana min tsawa domin ba na jurewa. Ta ƙarasa maganar tare da sake hararar shi. A matuƙar fusace ya kalle ta. Ki kama gabanki domin tafiya da mara kunya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Babu inda za ni je, ina tare da kai.
Komai kai ɗin tamkar bawa mai hidima a gare ni kake. Wasu taurari ne ta gani suna yi mata walgi sakamakon marin da Za'im ya tsinka mata. Na fuskanci baki da tarbiyya a duk inda kika yi, na haka zan tafi, in kika sake biyo ni a baya sai jikinki ya gaya miki. Mamaki bai gama kama ta ba sai ta ga Za'im ya yi gaba ya bar ta a nan tsaye. Mamaki bai gama kama ta ba sai ta ga Za'im ya yi gaba ya bar ta nan tsaye. Ba ta tunanin abin da zai biyo baya ba, ita ma ta take masa baya. Sun shafa aƙalla daƙiƙa ɗaya amma shiru kake ji, Samu bata bayyana ba. Wani dattijo daga cikin hadiman sarki ne ya fara magana a fusace. Wannan alama ce da ke nuni da cewa ruwa ya yi fushi da mu. Ɗanladi, ka yi kuskure kuma dole ne a yi maka hukunci domin kaka da kakanni irin haka ba taɓa faruwa ba. Kullum ruwa cikin saka mana albarka yake, amma yau saboda halinka gashi nan mun wayi gari ruwa ya yi fushi mai tsanani da mu. Wakili, maganar ka haka take, wannan alamu ne na ruwa ya yi fushi da mu, don haka mu tuba tun kafin ya ɗauki mummunan hukunci a kanmu. Nan fa wuri ya kacame da surutu sai da sarki ya daka tsawa sannan aka yi tsit. Sakamakon wannan baƙon al'amari da muka fuskanta game da jikanya ta Samu, ya zama wajibi mu tuba domin mun aikata kuskure. A kira mana manyan bokaye su duba mana domin ganin halin da jinjirar ke ciki. Maganar sarki ce ta maƙale har ma da sauran jama'ar da ke wurin sakamakon hango Samu da suka yi a gefen ruwa kwance tana ta wasa da ƙafafuwanta. Nan ba kowa ya sha jinin jikin shi. An rasa wanda zai yi ƙarfin halin ɗauko ta domin kuwa tsoro ne ya cike da zuciyarsu. Ɗanladi ba tare da tsoron komi ba ya je ya ɗauki ɗiyar shi, ran shi fal da farin ciki. Nan fa wuri ya kaure da sabon surutu, kowa na tofa albarkacin bakin shi. Sanarwa sarki ya sake yi domin gudanar da bikin suna, da haka kowa ya bar gurin. Ɗanladi kuwa kai tsaye wurin mahaifiyar shi ya nufa da Samu. Amsar ta yi tare da ƙare mata kallo. Yanzu Ɗanladi ka yi ma kanka adalci kenan? Ka dubi wannan jinjira haka za ta tashi bata san dangin mahaifiyarta ba. Babu yadda ba mu yi ba da kai ba akan ka haƙura da auren Asibi, amma ka ƙeƙeshe ƙasa sai ka ce ka aure ta. Ni fa dama can hankalina bai kwanta da yarinyar nan ba. Shiru Ɗanladi yayi domin bai da abun faɗa, shi dai fatan shi a kullum shine Samu ta samu kyakkyawar rayuwa. Ya riƙe wannan amana da matar shi ta bar mishi. Kusan duk renon Samu yana hannun mahaifiyar shi domin yarinyar bata shan duk wani abu da aka bata sai nonon sanuwa, shi ma ɗin sai da aka kai ruwa rana. Babban abin da ke damunsu shine Samu bata barci, in dare yayi sai gari ya waye take barcinta. Wannan abu yana matuƙar tayar da hankalin Ɗanladi da mahaifiyar shi. Kai tsaye gidan babban boka suka nufa, wanda inda ka kai matsalar ka to an wuce wajen. Amsar Samu yayi yana mata surutai. Hayaƙi ya mata, amma har yanzu shiru, babu abin da ya gani. Aikin yarinyar ku akwai lauje cikin naɗi. Za ni yi aiki ne mai matuƙar wahala, don haka ku je gobe ku dawo. Babu musu suka kama hanya suka tafi. Mahaifiyar Ɗanladi tsorata ta yi ganin jinjira na dariya, don haka taɓo Ɗanladi ta yi tana cewa ya gani. Abin mamaki sai gani ta yarinya ta rufe idanuwa tana bacci. Ba tun yau ba ta sha ganin wasu sauye-sauye tattare da wannan jinjira, amma sai ta zo faɗa sai ta ga abin ya canza, don haka ma ya saka ta sake jan bakinta ta yi shiru. A dan ranar Ɗanladi bai runtsa ba domin wata irin faɗuwar gaba yake damun shi. Rufe ido zai yi sai ya ga wani baƙin abu ya gifta masa. Dole ya miƙe zaune tare da rungume Samu wadda ita dama ba barcin dare take ba. Asubar fari gari ya karaɗe da ƙarar busar ƙaho, wanda in dai ka ji to tabbas an yi babban rashin nasara, wani ya mutu. Nan ma mutane suka riƙa ɓulɓulowa ta ko'ina tare da nufar inda aka ajiye gawa. Ƙafafun Ɗanladi kasa ɗauka shi suka yi, ba shiri ya zamo ƙasa sakamakon arba da ya da gawar babban boka an ɗaure mashi wuya, harshen shi da idanuwan shi sun fito waje. Mahaifiyar Ɗanladi kuwa mutuwar tsaye ta yi. Ba don ba yi musu yi mata aiki sun yi saurin riƙo ta ba, da tuni ta kai ƙasa. Koke-koke ne ke tashi ta ko'ina domin wannan wani baƙon al'amari ne da ya faru. Ya fara tunkaro masu gari. Kashe babban boka, to waye ya wannan aiki haka? Sarki Jatau ne ya gyaran murya, ba kuka ya kamata mu yi ba, kamata ya yi mu bazama neman wanda ya aikata wannan aika-aikan.
Ruwa a jallo, domin babban tashin hankali a ce babban boka wanda duk nahiyar nan ba mu da kamar shi, mai share mana hawaye, a ce shi aka yi wannan kisan gilla. Jikina yana bani ba dai mutum ya wannan kisan ba, sai dai ko wasu hatsabiban aljannu. Don haka za mu killace gawar babban boka zuwa gobe da yamma. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labari. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu.